لولاهما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Yau ranar Litinin, karatu na 12, 10 ga watan Ramadanu, shekarar hijira 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan uku, 2025 miladin Annabi Isa alayhi salam. Ana cikin kisimi na biyu, fasali da ke bayani a cikin ikhtilafin fi salati ala ghairi nabi sallallahu alaihi wasallam, an shiga ciki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى.
وقد وجدت معلقا عن أبي عمران الفاسي.
Kafin mu tafi kan abin da aka samu din Allah ke shi wa Imran al-Fasi din.
Na'am.
Akwai ɗan uwa da nake so a sa shi addu'a.
Na'am.
Ɗan wannan makaranta.
Na'am.
Malam Adam.
Na'am.
Da babba.
Na'am.
Kwanaki ina jin an kusa sati haka ko za a yi, sun taho a hanyar ta zuwa nan makaranta suka samu tsautsayi.
Subhanallah.
Ya samu rauni. Ya kwance lafiya. Allah ba shi lafiya.
Amin.
Allah ya sanya shi kafara.
Amin.
Ya tafi daraja.
Amin.
Kuma akwai babu kakar su Sa'adillah.
Na'am.
Yau take cika shekara guda ita ma.
Na'am.
Muna roƙon a taya mu gabatar da addu'a gare ta. Allah ya sa mu ta rahama gare ta.
Amin.
Allah ya sa jannatul firdaus makoma gare ta, makoma gare mu baki ɗaya.
Amin. Amin.
Akwai ƴan uwa da suke bibiyar wannan makaranta daga ƙasar Libya.
Na'am.
Kwanaki ɗaya daga cikinsu ya leƙo mun gaisa da shi.
Na'am.
Kuma shekaran jiya sai ga tambaya daga can ragowar ƴan uwan nasa da suke a Libya akan bayanai da suka gabata a kwanaki game da lamarin masarautar Allah.
Na'am. Na'am.
Bayanin sammai da ƙasai. Suna tambaya akan cewa abin da ya shahara, abin da mutane za su gani a mafi yawancin rubuce-rubuce da aka yi, cewa ita rana tana a sama ta huɗu.
Na'am.
Amma kuma ga shi ni a bayanai na ina nuna cewa gaba ɗaya ba ma rana ba, gaba ɗayan duk wannan rubutsi na taurari da duniyoyi da ranaku da galaxy galaxy gaba ɗayansu suna tsakanin sama ne da ƙasa.
Na'am.
Ba a ma ji ƙanshin sama ta ɗaya ba.
Eh, lallai.
To shi ne abin ya ɗaure musu kai Tambaya.
Eh, lallai.
To yaya haka kuma gashi abin da ake rubutawa a da dama daga littattafan musulunci cewa ita rana tana a sama ta huɗu?
Ne, na'am.
To wannan tambaya ce mai muhimmanci.
Na'am, na'am.
Saboda akwai tambayoyi a yau masu matuƙar muhimmanci game da irin fahimce-fahimce wanda wasu daga magabata suke da su a game da yadda masarautar ta Allah take. Irin fassare-fassare da ake yi ga ba'alin ayoyin Alƙur'ani da kuma ba'alin riwayoyi wanda da dama daga cikinsu Isra'iliya ce.
Na'am.
Da kuma wasu maganganu wanda aka cira daga su magabata tun da kan sahabbai zuwa kuma waɗanda suka biyo baya, amma ala haƙiƙa ba daga sayyidina Rasulullahi suka fito ba.
Na'am.
Yanzu ita wannan mas'ala tana da cikin wannan layi.
To na'am.
Magana cewa kamar da in ka duba tafsirai da dama abin da za ka fara ke. Sannan ka je tafsirin Sam'ani, haka za ka yana cewa innahum qalu inna shamsa fi samai rabi'ati wal qamara fi samai dunya.
Na'am.
Ita rana tana a sama ta huɗu. Shi kuma wata yana a nan saman duniya. In ka duba tafsirin Qurtubi haka za ka gani, wa qila al-qamaru fi samai dunya wa shamsu fi samai rabi'ati wa hiya la tudriku, dhakarahu an-nahas wal ma'dawi. In ka duba gharaib tafsir, shi abin ma da yake faɗa ma duk ya ma tsallake waɗannan cewa ake ma wa ajma'u ala anna shamsa fi samai rabi'ati.
Ijma'i.
Shi da awon ijma'i mai. In muka je da masu tafsiran na farko farko, Yahya ibn Salahi ya hakaitar wata tambaya da aka tambayi Sayyidina Abdullahi ɗan Amr ɗan Asi, ma balu shams taslana ahyana wa tabrudu ahyana? Me yasa rana wani yayin sai ta dafa duniya, ta zafafa duniya, wani yayin kuma sai a ji ta yi sanyi? Wato a zamanin zafi shi ne yake nufi ranar tana zafafa duniya, a zamanin kuma ɗari wato ranar ta yi sanyi. Qala amma fi shita'i, Abdullahi ɗan Amr ɗan Asi ya ce, amma sanyin da suke a zamanin ɗari fa hiya fi sama'il khamisati. Wato tana a sama ta biyar. Wa amma fi saifi, amma a zamanin bazara, fa hiya fi sama'i sabi'ati. To tana a sama ta bakwai. Kuma hatta a nan ɗin kaga karo ne wannan. Wannan amsar mutane ke ba shi. Ai kamata ya zama a zamanin zafi shi ne take a ta biyar. A zamanin sanyi kuma a ce tana a ta bakwai. Amma kaga sai aka ce a zamanin sanyin tana a ta biyar. Kuma a zamanin zafin aka ce tana a ta bakwai. To kuma kaga shi wancan yana cewa an yi ijma'i akan cewa a sama ta huɗu take. To shi kuma a nan gashi a tafsirin Yahya ibn Salami shi kuma yana cewa an tambayi Abdullahi ɗan Amr ɗan Asi, yana cewa a mahalli biyu ne ita. Zamanin ɗari tana sama ta biyar ma shi ba ta huɗu ba. Zamanin zafi kuma tana sama ta bakwai. Fa qultu, mai tambaya ya ce da shi, inna ma kunna naraha fi hadhihi samai, ya ce amma muka yi a wannan saman ta duniya kuke ganin rana. Qala, sai ya ce da shi, law kanat fi hadhihi samai dunya lam yakun laha shay. Shi ai da yanda muke ganin haka ne, da a nan saman duniya take ita rana, ai da ta halaka komai, da ba abin da zai iya yiwuwarta. To in muka tafi Al-Bahr al-Muhit, shi ma dai da shi Abdullahi ɗan Amr ɗan Asi. A nan kuma aka ce yana cewa ash-shamsu fi as-sama'i rabi'ati ilayna dhahruha wa lahibuha yattaribu quluban. A nan aka ce shi Abdullahi ɗan Amr ɗan Asi yana cewa ita ranar a sama ta uku take, kuma ta ba mu baya. To kaga tana gaba ma, tana da gaba da baya ne, to ta ba mu baya. Bayan ta shi ke fuskantar. Ruhul Bayani, wanda na yi mamaki. Wallahi na yi
Alusi ne?
A ba Alusi ba, ina jin Isma'il Haqqani.
Na'am.
Ruhul Bayan.
Na'am.
وجعل الشمس إن آية تكي وجعل الشمس سراجا، تكي هي في السماء الرابعة وقيل في الخامسة. وقال عبد الله بن عمر وابن العاص رضي الله عنهما: في الشتاء في الرابعة وفي الصيف في السابعة، ولو أضاءت من الرابعة أو من السماء الدنيا لم يطق لها شيء. Wani wannan maganganu da masu tafsiri suke ta haifarwa, wannan ya ce a wannan an ce tana sama ta huɗu, wannan ya ce an ce tana sama ta biyar, wannan ya ce an ce a zamanin zafi tana sama ta huɗu ko ta biyar, a zamanin kuma ɗari tana sama ta bakwai ko kuma akasi. Daga ina suke ne waɗannan maganganu? An danganta ga Ibn Abbas, an danganta ba'alin maganganun ga Abdullahi dan Amr dan Asi. To daga ina asalin maganar?
Eh, lallai daga ina ne?
Ga wani Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani yake faɗa, shi yana tabbatar da cewa wannan maganganu ba da sai da Rasulullahi. Yana cewa wa qawluhu tatlu'u bayna qarnay shaytan, ay bin nisbati ila man yushahidu shamsa. Akwai hadisi da yake bayanin cewa ita rana ta tashi huduwa, tana huduwa tsakanin ƙaho guda biyu na shaitan. Shi ne ke tawi ga hadisi yake cewa bin nisbati ila man yushahidu shamsa. Wato ba wai a asalin lamarin tsakanin ƙahon da shaitan, a ga shi mai kallon ranar, shi haka idan zai nuna masa inda za a kwaye masa hijabi ya ga Iblis din a lokacin da rana take huduwa, to zai ganta kamar ta huɗu ne, saboda yana zuwa yana tsaron nahiyar da rana take huduwa. To sai ya ganta kamar ta huɗu ta tsakiyar kan shaitan ta tsakanin ƙahoninsa guda biyu. ولو شاهد الشيطان لرآه منتصبا عندها، وقد تمسك به من رد على أهل الهيئة القائلين بأن الشمس في السماء الرابعة. Yace malaman da suke sukan maganar da ta fito daga malaman ilimin hai'a sun yi riko da wannan hadisi, suna suka da wannan magana ta malaman hai'a cewa ita rana tana a sama ta uku. Kaga me za mu fahimta a maganar Ibn Hajar? Wato wannan maganganu duk da ake zancen rana wato tana a sama ta huɗu, wato ba da sai da Rasulullahi, wato daga malaman ilmul hai'a. Ilmul hai'a din za tsoho irin na wancan zamani.
Wane ne? To.
القائلين أن الشمس في السماء الرابعة والشياطين قد ملئوا من ولوج السماء. Sun kafa hujja da cewa to ai ya za a yi ya zama rana tana huduwa tsakanin kamannin Iblis guda biyu a halin ko kuna cewa rana tana a sama ta huɗu, bayan kuma Allah ya tabbatar da cewa an tsare sammai, shaidanu ba sa iya ratsa sammai. To kuma ga hadisi yana cewa tana huduwa tsakanin ƙawannin Iblis guda biyu, to ta yaya har ya tafi sama ta huɗu kenan? To har zuwa ƙarshen bayanansa. To me gaskiya wannan matsala?
Na'am, Allah ya.
Sai mu koma ga littafin Allah.
To na'am.
Fa in tanaza'tum farudduhu fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul.
Na'am. Na'am. To na'am.
To tunda ba mu samu wani abu ingantacce da aka rubuta da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin da muka samu ayoyi na Alƙur'ani wanda sun bayyana ya matsalar take.
Muka koma Qur'ani, amin. Za mu ji inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa, wanda kulasar abin da Alƙur'ani yake a kai shine abin da ya muku bayani. Gaba ɗayan duk wannan rugunsumin, gaba ɗayansu suna as-sama'u dunya. Wannan shine nasa. Duk da taurarin da ranakun da duniyoyin da duk wannan sararin subhana ɗin da muke gani, dukkaninsu ba a je da sama.
Baina samai.
Magana ake ta abin da yake tsakanin sama da ƙasa.
Na'am.
Ta Allah ta sama da ta ƙasa. Shine Ubangiji yake ambatan cewa suna as-sama'ud dunya. As-sama'ud dunya shine abin da yake tsakanin sama da ƙasa. Bai shiga cikin ƙasa ta ɗaya ba, bai kuma haura cikin sama ta ɗaya ba. Ana tsakani. Za mu ga inda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa: "Was-saffati saffa, waz-zariyati zajra, fat-taliyati dhikra, inna ilahakum lawahid. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq. Inna zayyana as-sama'a ad-dunya bi zinatil kawakib." As-sama'a ad-dunya. Ba sama ta ɗaya ba, ta biyu ba, ta uku ba, ta huɗu ba. As-sama'a ad-dunya bi zinatil kawakib. Duk wannan taurari da muke kallon suna haske, as-sama'u dunya ne, abin da yake tsakanin sama ne da ƙasa. Ba shi ne sama ta ɗaya ba. Suratul Safati daga aya ta 1 zuwa ta 6. Har wa yau za mu ji inda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa: "Thumma stawa ila as-sama' wa hiya dukhanun, fa qala laha wa lil ardi itiya taw'an aw karhan, qalata atayna ta'i'in. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha. Wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifzan, dhalika taqdirul azizil alim." Suratul Fussilat, aya ta 12. Nan ma wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha. Wato duk wata rana da duk wani tauraro da muke ganin sa, wato a sama'u duniya ta ɗaya ba su kai ba, bari har a nuna zuwa sama ta huɗu. Amin. Gashi nan suratul Malik ko Mulki ko?
Allah gafarta malam.
Wane ne daidai?
Ai Maliki ne namu, namu Allah gafarta.
Alamu ko?
Eh, Maliki.
To amma kuma gashi ko abin da ya cikin surar ba Maliki. Mulki ne.
Wannan ma gada.
Shi ne ake wannan samu.
Na'am.
To shi aka tabarakan ladhi biyadihi
Allah gafarta.
Wa huwa ala kulli shay'in. To shi ke. Na yi tawili ko? To masha Allah. To shi ke nan, alladhi biyadihi mulku, to shi ne al-malik. To ga abin da ɗan uwan ku ya tawili. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. Wannan shi ne abin da Allah tabaraka ta'ala. Wannan duk abin da ake faɗa, yadda na gaya muku ne shi ne hakika.
Na'am.
Ana a tsakanin sama ne da ƙasa.
Na'am.
Ba a kai sama ta ɗaya ba, ba a kai ƙasa ta ɗaya ba. Wannan ita ce hakika. Ba za ka samu wani akasi ba daga farkon Ƙur'ani har ƙarshe. Shi masanin halittun da ya halicci kayan sa, ya san ya yi halitta, a ina ya ake kayan nasa, kaga dole abin da ya faɗa shi za a. Kuma a yanzu ci gaban da wayewar da zurfin ilimin na science da ya zo, abin da Allah ya faɗa shi ya tabbatar.
Shikenan.
Sau da yanzu in muka tafi akan wannan labarai, ba na so na faɗi mafi kaushi daga wannan. Waɗannan labarai da suka zo a cikin ba'arin littattafan musulunci, cewa wai rana tana sama ta huɗu. To ashe tuni su waɗannan wato hatsabiban turawa Wato tuni suna nufuzi kenan a cikin sammai ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu. Ba ma na wataƙila har al'arshi ma sun wuce ba. Muka bi ta wannan abubuwan da ake wani yanzu irin sharallekun da suke yi suna linƙaya a cikin malakutu samawati wal ardi. Dama wata ba zancen sa ake ba, ba ta shi ake ba. Wannan maƙocin mu ne na kusa kusa. Ina jin 'yan kilomitoci ne tsakanin mu. Kilomita nawa ne tsakanin mu?
300,000.
Ɗari ne da A wata ba ake magana ba, rana ba.
348,000. Shi aka faɗa.
Shi wata? 300,000?
Na'am, da 48.
To, 348,000. Yanzu kilomita 348,000 a cikin masarautar Allah ne ne.
Ba komai ba ne.
Ai bai kai sakan ba. Ai kaso 1 cikin tiriliyan ma ne cikin sakan. Ita kuma ranar ba, me tsakanin mu da ita?
1.4 million kilometer.
One?
1.4 million kilometer.
Kilomita miliyan 100, miliyan 1 da dubu ɗari tsakanin mu da rana.
Miliyan
Kilomita miliyan 1 da dubu ɗari. Yanzu akwai satellite da an harba su, sun je sun tarar da rana, sun cin mata, sun ɗau hotonta, sun yi gwaje-gwaje da za su, sun yi gaba, sun nausa, tuni sun ba wa rana baya da wataƙila miliyoyin shekaru na haske. Da miliyoyin shekaru na haske. To kenan a ina suke da tunda tana sama ko? Kaga sai dai ka yi zancen kursi da kuma al'arshi. To, akwai aya wacce Ubangiji tabaraka ta'ala ya daɗa fito da lamarin, amma kuma alkamalu lillahi, mu yanzu Allah ya kawo a zamanin da muka karanto abin da Allah ya faɗa, muka haɗu da irin wayewa da ci gaba da ilimai Allah ya kawo a namu zamanin. Allah ya ba mu madubi mafi kyau wanda za mu iya duban ayoyin mu fahimci me Allah ke nufi fiye da yadda malaman baya suka fahimci me Allah ke nufi. Dan Allah tabaraka ta'ala ya ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Wannan wata mu'jiza ce mai zaman kanta, ba ita muke magana ba. Cewa ita halitta da Allah halitta ba sunungudin Allah ya ba, khalaqakum atwara. Alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ja'ala lakum al-arda bisata litasluku minha subulan fijaja.
Sadaqallahu al-azim.
Dan mahallin shahidin inda Allah yake cewa alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja. Me ake nufi? Wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa ita ma fihinna siraja. Me Allah yake nufi? Karatun da na yi muku shi ayat ta cewa kamar ƙubbobi suke sama da ƙasa. Wannan ta kifu akan wannan, wannan ta kifu Ai kaga albasa riɓi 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 ne. In ka ɓare wannan sai ka tarar da na gaba, in ka ɓare wannan sai ka tarar da na gaba, har ka je ƙarshen ruɓanta. To haka sammai da ƙasai, haka Allah ya su. Hatta a shakalin, kamar a shakalin albasa, haka Allah ya su. Wannan tana lulluɓe da wannan, wannan tana lulluɓe da wannan, wannan tana lulluɓe da wannan. To riɓi na farko shine sama ta ɗaya, riɓi na biyu shine sama ta biyu, riɓi na uku shine sama ta uku, haka huɗu, biyar, shida, bakwai. To ita sama ta ɗayan nan wacce haɗe take da ƙasa ta ɗaya, to a cikinsu, a tsakanin sama ta ɗayan da ƙasa ta ɗayan, a nan duk muke wannan masarautun duk da ake ta wannan faɗi tashi, ake ta auna, ake ta ciccilla kumbo-kumbo ɗin da sauran tsatsuwa da ake da maduban da suke abin nan daga nan doron ƙasa, suna daga nan doron ƙasa za su dinga hango sararin masarautar Allah tabaraka ta'ala, abin da wataƙila za a iya sani da dubunnan shekaru na haske. Wannan duk zancen abin da yake ƙunshe a tsakanin sama ta ɗaya da ƙasa ta ɗaya. Shi ne abin da Ubangiji yake nufi cewa waje alal kamar fihi Nura waje alal shamsa siraja. Saboda yanzu muka ɗauka kamar albasa ce, abin da yake a tsakiyar albasar nan, in an tashi ya za a ce? Za a ce yana cikin albasa.
Yana cikin jumla.
Yana cikin albasa.
Na'am.
Amma kuma hakika a tsakiyar albasar yake. Wataƙila yana cikin riƙi na farko na albasar, amma idan an tashi ya za a ce? Sai a ce yana cikin albasa.
Haka.
Wannan bai nuna cewa a cikin riƙi na uku yake ko na huɗu ko na biyar ba. A tunda yana cikin abin da albasar ta ƙunshe shi gaba ɗaya, don haka ya inganta a ce yana cikin albasa. To tunda wata da rana suna cikin abin da sammai sun ƙunshe su, don haka inganta a ce ja'alar kamara fihin Nura wa ja'alar shamsa siraja. Shi ne wannan fuska ta farko ke da zama shi ne abin da aya take nufi, abin da Ubangiji tabaraka ta'ala.
Na'am.
Sannan akwai fuska ta biyu, waje alal qamara fihi nuran waje alal shamsa siraja. Ya zama al-qamara ba wani wata mu'ayyan Allah ke nufi, wato jinsul qamari Allah.
To.
Haka ita shamsu, ash-shamsu, ya zama wannan al-istigraqi jinsi ce.
Na'am.
Gaba ɗayan jinsin rana, saboda ranakun ranar ba rana ba ce, ranaku ne. Yanzu akwai ranaku a nan masarautar da Allah tabaraka ta'ala, wataƙila a galaxy da muke ciki ma kullum akwai ɗaruruwan miliyoyi, in ba ce tiriliyoyi ba, na rana. Akwai ɗaruruwan miliyoyi na ranar. A irin ranakun da Allah ya ta, akwai ranar da in aka jefa ita wannan ranar da muke aka jefa ta a ciki, wato za a jefa wajen dubunnan ranaku a cikin ita wannan ranar su ɓace, ba za a shaida su ba. Kamar wata rana da ake kira Mankibul Jauzai.
Mankibul Jauzai.
Jauzai. Wato sai a jefa rana, rana, rana irin wannan wajen 300,000 sai su ɓace a cikin ta. To ya zama nan Allah na nufin waje alal kamara, wato jinsin kamar ɗin Allah ke waje alal kamara, wato jinsin kamar ke kenan. Wato a kowace saman akwai irin ranaku da Allah ya halitta a wannan saman, da kuma watanni da sauran duniyoyi da Allah ya halitta a kowace sama. Wato wannan gine-ginen na ranaku da watanni da taurari ba a iya nan masarautar da suke tsakanin sama da ƙasa kurin Allah ya halicce su ba, a cikin kowace sama ma Allah ya Shi ne yake cewa wajen al-qamara, wato al-aqmara kenan, fihinna nuran wajen ala shamsa siraja. Kuma alhamdulillah, alqur'ani ma akwai abin da yake da ƙarfafar wannan fassara, akwai ƙira'a ta alqur'ani. Tana jin ƙira'a ce ta Kisa'i da Hamza da Khalaf. Waɗannan ƙari'an su suna karanta ayar wada ala qamara fihi da nuran wada ala shamsa suruja, ba siraja ba, wada ala shamsa surujan ne kuma sirajan. Wato kaga wanda ya riƙa fito da cewa kamarun nan a Kamaru ne, shamsun nan shumusu ne. Saboda ba zai yiwu, ba zai inganta a larabce shamsu guda ɗaya a yi na'atinta da surutu ba, ba zai yiwu ba a larabce. Dole in za a yi na'ati da surutu sai dai in ya zama ba shamsu ba ce, shumusu ne. Da haka wajen ana shumusa kenan fi inna Suruja.
surujan.
Kaga wannan ƙira'a ta taɓa fitowa da al'amarin ƙarara. Wallahu ta'ala a'lam. Amin. Wannan a takaicen takaicewa amsar kenan ta tambayar da waɗannan bayan Allah suka yi, yaya ana cewa rana tana sama ta huɗu, ni kuma bayanai na duk suna nuna cewa a tsakanin masarautar da suke tsakanin sama da ƙasa ne suke.
Na'am. Allah saka lafiya.
Kuma wani abun mamaki, kuma abun godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wannan gano cewa su masarautun sammai, ƙasai, har shi kursi, har al'arshi, dukkaninsu a wannan shakalin Allah. Na jima Ubangiji haka ya kasa a cikin raina, saboda bibiyar da bin diddigin irin ayoyin da Allah ya magana a kansu, da kallon zahirar ƙwallon duniya, shi wannan ƙwallo na duniya da muke a kansa. Idan a kowace nahiya akwai sama, to bayan da za a yi sama sai dai ta zama mukabba, sai dai ita ma ta zama wani ƙwallon ne babba wanda ya kewaye ƙwallon duniya da abin da ya daurace ƙwallon duniya. Saboda in sama ta zama kamar ƙwallo ita ma ta kewaye da duniyar, to zai zama wani sashen na duniya akwai sama, wani sashen na duniya babu sama. Kuna fahimta ta?
Na'am.
Kamar dunkulen hannun nan nawa, haka duniya take a dunkule. To idan muka ce rana, a muka ce sama falle ce kamar waƙoƙin nan, to kaga wannan nahiyar ta duniya ita ce take da sama, nan babu sama, nan babu sama, nan babu sama. Amma inda zai yi ya zama a duk inda kake to akwai sama a kewaye da kai, to sai in sama ta kewaye shi ƙwallon duniya.
Kamar yadda wannan hular za ta
In kuma falle take ita, in falle take ita saman, to ba yanda za a yi ta kewaye ƙwallon duniya, tana a matsayin falle. Amma kaga in ta zama a ƙwallo yanzu, kaga ga ƙwallon duniya kuma ƙwallon sama ya kifu ta ko'ina ya kewaye sama, ya kewaye duniya.
Na'am.
To na yi lokaci mai tsayi, amma alhamdulillah cikin taimakon Allah ina ta daɗa faɗaɗa bincike, ina ta ƙwaƙule-ƙwaƙule, sai na ci karo da wato magabata da dama an musu wannan buɗe irin abin da aka haska mun, wanda na kasa fitowa a san da aka yi wannan buɗin.
buɗawa.
Na jima da samunsa, amma ban iya fitowa na ce komai a kai ba, sai da na ci karo da waɗanda sun isa na jingina da su. Saboda wannan magana ce gurgun ba ƙarama ba, ba kuma sassauƙa ba, wata kuma za ka kishiyanci duk wato mafi yawancin fahimce-fahimce da mutane suka tafi a kan shekaru ɗaruruwa, za ka gamsa wasu. In za ka yaka koya wajen bai zama ka jingina zuwa wani bango ƙarƙarfa.
Da ba zai turu ba.
Sai ga shi na dinga cin karo, yau sai na samu wannan, gobe sai na samu wannan. Har hadisi na samu ana bayanin sai na sun ya faɗi cewa wato sama kamar ƙofa ce.
Na'am.
Ga asali da na kai ɗan kwanaki na sayin na Aliyu Musa Rida, shi ma haka ya kwatanta wa almajiransa yadda salman da ƙasa suke. To, ba za ku sha mamaki ba.
Na'am.
Ko kun san wanda ya shafi da ɗan Taimiyya?
Allah ya gafarta mana.
Ɗan Taimiyya, wannan abin da nake a kansa ɗan Taimiyya. Shi ma da ya gaba da bincike a cikin ci kawai da shi ma a nasa rubuce-rubucen shi ma haka yake. Kuma wannan zancen duniya ƙwallon nan ita ma shi ma a kan haka yake. Kuma mafi yawan malaman musulunci akan haka su. Kai shi ɗan Taimiyya cewa ya ijma'i ne na malaman musulunci.
Babba.
Cewa duniya ƙwallo ce. Gabaninsa kuma al'allama Ibn Hazm al-Andalusi shi ma haka faɗa shi ijma'i ne wajen malaman musulunci. Ai a wajen malaman musulunci duk wanda ya ce duniya ba ƙwallo ba ce jahili.
Ya Allah.
Jahili ne, ba za a sa shi a layi. Haka nan wurin yake a wajen Ghazali, haka yake a wajen Ibn Hazm, haka yake a wajen Razi, Fakhruddin. To shi ma ɗan Taimiyya haka abin yake a wajensa. Amin. Haka malaman Malikiya suka faɗa, haka malaman Shafi'iya suka faɗa, haka malaman Hanbaliya ma suka faɗa. Duniya ƙwallo ce. Ayoyi da suke faɗa cewa wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun da makamanta. Kasancewar Allah ya shimfiɗe ƙasa, wannan ba yana nufin cewa ƙwalle ce ba. Ba yana nufin cewa ba ƙwallon ce ba. A gwaninta aka cikin shimfiɗa. Baka ji ba yadda ma ya wasa kansa ya kirari ga kansa, shimfiɗar ta ƙasaita ya yi ba ta al'ada ya yi, shimfiɗa ya ta gwaninta yake cewa wa ni'mal mahidun. Wa ni'mal mahidun. Wanda gwanayen iya shimfiɗa su yi shimfiɗar da za su yi ta a sigar ƙwallo, amma in ka kalle ta sai ka kalle ta a matsayin kalle. Saboda tsabar ƙwallo.
Allah. Allah.
Wanda daga mafitar abin ta zahiri wanda za mu ta gane me yake faruwa, me yasa ba mu ganin ta a ƙwallon, muke ganin ta a falle, saboda girman ta zuwa muƙabalin girman halittar.
Tuna.
Yanzu ba ni labari, yanzu kwarkwata da take a kan mutum, yaya take ganin kan?
A shimfiɗe.
Ya za ka ga kan?
Sarari, sarari mai faɗi.
In da ce kurin gani waje za ta yi. Saboda me? Saboda wato miƙdarin girman ƙwallon kai zuwa miƙdarin girman ita kwarkwata. Wannan shine abin da yake. Wani kuma zai ce, a to in kamar ƙwallo ce, to yaya ba ma zubowa? To ta ina za ka zube shi? Jazibiyar Allah ya sa ya ɗaure mu akan ƙwallon. Turke ne na jazibiya. Ubangiji tabaraka ta'ala ya turke duk wani abin da yake a bayan ƙasa. Duk abin da ka ɗaga shi ba zai yi can ba, ba zai yi nan ba, ba zai sama ba. Yanzu in na saki wayan nan ba sama za ta yi ba, nan za ta yi.
To.
Haka warƙar nan in na sake ta ba can za ta yi ba, nan za ta kur ƙasan za ta yi. Me yasa haka? Jazibiya.
Jazibiya.
Ba don wannan turken na jazibiya da Allah ya wato turke mu shi akan ƙwallon ba, da za a janye wannan turken na jazibiyar, wato faɗa za mu yi sararin kauni. Barin ƙwallon za mu mu zube a cikin Amma a cikin hikimarsa da ƙudurarsa da iradarsa sai ya sa maganaɗisu wanda ba ma ganinsa a jikin ƙwallon ita duniyar, wanda yake fusgar mu zuwa ga ƙwallon ita duniyar, kuma da abin da yake a kanta haka yake fuskarsa. Dutse ne, turɓaya ce, ice ne, ɗan adam ne, wata dabba ce, wani ƙwaro ne, duk abin da ka sani to a ɗamfare muke a cikin wannan ƙwallon. Ubangiji ya sa tirken maganaɗisu, wato jazibiya, ya tirke mu a cikinsa. Subhanahu min ma'in la sharika lahu. Amin. Amin.
Dangane da karatun da aka yi ɗazu, kenan Iblis yana da shakali na dabba kenan, tunda an ce yana da ƙaho guda biyu.
Sai to kai a wajen ka shakalin da yake da shi.
Na ɗauka kamar wani jiki ne dai wanda ma ba, na ɗauka jiki ne ma wanda ba za a iya. Ganinsa nake kamar ba wai dabba ba ne haka.
To me kake nufi da dabba?
Mai ƙaho. Mai ƙaho. Mai ƙaho guda biyu da aka.
Sai mai ƙaho take dabba?
To na.
Raƙumi yana da ƙaho?
Ba shi da.
Ba dabba ba ne shi?
Na'am.
Ƙaho ba sharaɗi ne na dabba.
Na'am.
Kuma akwai abubuwan da ba dabbobin ba kuma suna da ƙaho. Akwai ba nan halittar ruwa suna da ƙaho, haka su ba dabba. In dabba da kake nufi to kamar ƙafa uku ko mai yawo a bayan ƙasa. Ba haka su.
Mm.
Haka shi Iblis ko shaiɗan ai abu ne gaibi, ba ganin sa muke ba. Dan haka sai yadda aka ba mu labarinsa. In hadisi ya inganta aka ce mana Iblis yana da ƙaho, to tabbas yana da ƙaho. Kuma dole ne imani mu gaskata cewa yana da ƙaho. Babu kuma wani abu da zai, da me za ka ji wani maƙaƙi in an ce Iblis yana da ƙaho. Kuma ka manta ma da hadisin ƙarnu shaitan dama. Hunalika yatlu qarnu shaitan. Yadda akwai saɓani akan ma'anar Ƙarnu shaitan.
Ƙarnu shaitan. Na'am.
Wane mutum?
To don haka akwai hadisai da sun nuna cewa Iblis a irin halittar da Allah ya masa yana da ƙaho.
Na'am. Na'am.
In har sun inganta, to wajibi ne ma da cewa yana da ƙaho.
Na'am.
Kuma a hankalce, a al'adance, babu wani abu da zai yi karo da haka.
Na'am.
To in ya zama yana da ƙaho, to me muke da shi na mu masa cewa yana, saboda me za mu ce ba shi da ƙaho?
Na'am.
Da hujja ta hankali ko ta al'ada?
Na'am.
Babu wata hujja da za ta kore zama yana da ƙaho. Za ka an ba mu labari an ce yana da ƙaho, yana da shi.
Na'am.
In an ce ba shi da shi, to ba shi da shi.
Na'am.
Abu ne sama'i wannan.
Na'am.
Sai yanda aka gaya mana.
Na'am.
Amin.
وقد وجدت معلقا عن أبي عمران الفاسي.
Yau na alƙali ya ce na samu yana abin wato Allah wato abin rubutawa.
نعم، عن أبي عمران الفاسي.
Wani bayani da aka rubuta ga shi Abu Imran Fasi.
نعم، روى عن ابن عباس رضي الله عنهما كراهة الصلاة على غير النبي صلى الله عليه وسلم.
Ba rawa ba, ruwiya.
To, na'am.
An ruwaito cewa, an ruwaito ga Sayyidina Ibn Abbas cewa ana kyamar yin salati a bisa wani shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sawa'un annabi ne ko wani annabi. In dai ba Sayyidina Rasulullahi ba ne, to ba a so a yi masa salati ba kowane.
قال: وبه نقول.
Mallam Abu Imran al-Fasi ya ce shi ma irin haka yake faɗa.
ولم يكن يستعمل فيما مضى.
Kuma yin salati a bisa wani shugaba sallallahu alaihi wasallam ba abu ne abin aiwatarwa abin da ya gabata na zamanai ba.
وقد روى عبد الرزاق.
Mallam Abdul Razzaq ya rawaito.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
Sayyidina Abu Hurairah
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa:
صلوا على أنبياء الله ورسله.
Ku yi salati a bisa annabawan Allah da manzanninsa.
نعم، فإن الله بعثهم كما بعثني.
Dan hakika Ubangiji ya aiko su kamar da ya aiko ni.
قالوا: والأسانيد عن ابن عباس لينة.
Amma malaman hadisi suka ce isnadan da aka roci wannan hadisi da Ibn Abbas isnadai ne waɗanda suke garba garba.
To.
Ba su da kwari.
نعم. والصلاة في لسان العرب معنى الترحم.
Ita kuma salati ma'anarta a harshen Larabci wato shine wato jin kai.
والدعاء.
Wato neman jin kai ko roƙon jin kai.
To, na'am.
Da kuma addu'a da rahama.
نعم، وذلك على الإطلاق.
Wannan wato yin addu'a da rahama a bisa ilakin sai kowa ma a roƙa masa rahama.
نعم، حتى
Annabi ne ko ba annabi ba.
حتى يمنع منه حديث صحيح أو إجماع.
To da haka idan mun ɗauka salati wannan shine ma'anarsa tarahumi, to ashe kenan zai halatta a bisa idlaqi bisa kowa ma. Har sai mun samu wata hujja da ta ƙaidance cewa a'a, salatin nan ba za a yi shi ba sai ga mu'ayyan kamar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam shi shi kaɗai, ko kuma a ce a'a, sai ga shugaba da sauran ƴan uwansa annabawa.
نعم.
Ko wani abu makamancin haka.
نعم، وقد قال
Samu da hujja ta ijma'i ko hadisi ingantacce inda aka ce ba a yi salatin ba ga wani shugaba ko ga wani annabawa.
نعم، وقد قال الله تعالى:
Hakika Ubangiji maɗaukaki ya faɗa:
هو الذي يصلي عليكم وملائكته، الآية.
Ubangiji tabaraka ta'ala shi ne ke salati gare ku da shi da mala'ikunsa a duk yayin da kuka yi salati ga shugaba.
وقال: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم.
Ubangiji ya faɗa, ya shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka riƙa daga dukiyoyinsu sadaka wacce za ka tsarkake su da ita, ka tsarkake zahirinsu, ka tsarkake baɗininsu da ita.
وتزكيهم بها وصل عليهم، الآية.
Kuma ka yi salati gare su ya Rasulullahi, ka yi addu'a gare su. Gashi a nan an umarci shugaba da yin salati ga mutum.
وقال: أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Kuma har wa Ubangiji tabaraka ta'ala a wata aya yana faɗa a haƙƙin mu'minai, yana cewa ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmatun. Mu'minai da Allah ya jarabce su ya saukar musu da musiba, ibtila'i, suka juri hukuncin Allah, suka yarda da abin da Allah ya saukar, suka mai da lamarin su zuwa ga Allah, suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da irin sakamakon da Allah ya tanada gare su, Allah ke cewa alaihim salawatu, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmatun.
نعم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Har wa yau shugaba sallallahu alaihi wa sallama an taɓa rawaita gare shi cewa ya taɓa cewa:
اللهم صل على آل أبي أوفى.
Allahumma salli ala ali Abi Awfa.
نعم.
To gashi Abu Aufa ba annabi ba, kuma ba baya daga cikin ahlul bait ba.
وكان إذا أتاه قوم بصدقتهم قال:
Kai shugaba an ruwaita cewa ma'aikin Allah ya kasance in wasu mutane suka kawo shugaba sadaka, to irin addu'o'in da ya kan yi, yakan yi wannan addu'a.
اللهم اللهم صل على آل فلان.
Ya ce Allahumma salli ala ali fulan. Waɗanda suke masa wannan ihsani.
نعم.
Sai masa addu'a da sigar salati.
نعم. وفي حديث الصلاة:
Haka na zuwa cikin hadisin koyar da salati ga shugaba:
اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته.
Ya Ubangiji ka salati amsa Sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kai salati bisa matan shugaba, kai salati bisa ƴaƴan shugaba da jikokinsa.
نعم. وفي آخر.
Ya zo a cikin wani hadisin.
وعلى آل محمد.
Ya Ubangiji, ka ƙara yin salati a bisa ƴaƴan ɗakin shugaba.
قيل أتباعه.
Aka ce wai ali Muhammadin, wai mabiya shugaban halitta.
وقيل أمته.
Wai aka ce ma wai al'umma ma baki ɗaya.
وقيل آل بيته.
Aka ce a'a, ƴaƴan gidan nasa dai, a daina wani wasu.
نعم.
A daina wani kauce.
نعم.
Ƴaƴan ɗaki dai.
نعم. وقيل الأتباع.
Aka ce wai mabiya.
والرهط.
Da jama'a.
والعشيرة.
Da dangi.
وقيل آل الرجل ولده.
Aka ce kowane mutum an ce alu, aka ce alinsa, wato ana nufin ƴaƴansa da jikokinsa, tsakansa.
نعم. وقيل قومه.
Aka ce kuma a'a, wai in an ce alin mutum ana nufin mutanensa.
نعم.
Danginsa.
وقيل آله الذين حرمت عليهم الصدقة.
An ce kuma a'a, aluhu da ma'aikin Allah ya faɗa cikin salati wa ala ali Muhammadin, wato su ne ƴaƴan gidan ma'aikin Allah waɗanda sadaka ta haramta a aikinsu. Wato su ne rukunan nan guda biyar na Ahlul Bait.
وفي رواية أنس.
Alu Ali ko?
نعم.
Alu Aqil.
أكيد.
Alu Jafar.
آل عباس.
Alu Abbas.
إيه.
Guda uku kenan.
إيه نعم. وفي رواية أنس.
Ya zo cikin riwayar Sayyidina Anasu.
سئل النبي صلى الله عليه وسلم من آل محمد.
An tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, su waye ya'yan gidanka?
قال كل تقي.
Aka ce ma'aikin Allah ya ce duk mai tsoron Allah, duk mumini mai tsoron Allah.
ويجيء على مذهب الحسن أن المراد
Kuma yakan zo a bisa mazhabar Hasan al-Basri
أن المراد بآل محمد محمد نفسه.
Cewa abin nufi a salatin nan da Ali Muhammadin shi shugaban sallallahu alaihi wasallama, shi kansa shugaban shi ne wato Ali Muhammad.
فإنه كان يقول في صلاته على النبي صلى الله عليه وسلم.
Saboda shi Al-Hasan al-Basri a sigar salatinsa shi ya kasance yana cewa:
اللهم اجعل صلواتك وبركاتك على آل محمد يريد نفسه.
Yana cewa wato ko kuma Al-Hasan al-Basri yana nufin cewa a wata siga da sigogin salatin shugaba, kuma Allah yana cewa ya Ubangiji, ka sanya salatinka da albarkatunka
على آل محمد.
Yana nufin kansa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
نعم. لأنه كان لا يحل بالفرض.
Saboda ba zai yi zama a saboda cewa shugaba ya bar abin da yake shi ne farilla ba, wato yin salati ga kansa.
ويأتي بالنفل.
Ya zo da abin da yake nafila.
نعم.
Ba a barin farilla a yi nafila.
نعم.
Sai dai a iya haƙura da nafila a zo da farilla.
نعم.
Amma akasi ba zai yi ba.
لأن الفرض
Wannan dai duk na tace muku bayani jiya.
نعم.
Magana wacce hujjoji da dalilai ƙarara za su goyi baya, shi salati hususiya ce ta sayyidina Rasulullahi
صلى الله عليه وسلم.
Haka ba wanda za a yi wa salati bayan sayyidina Rasulullahi sai wanda Allah ya ce a yi wa salatin, sai wanda shi ma'aikin Allah ɗin ya ce a yi wa salati.
نعم.
In ba Allah ne ya ce a yi wa wani salati ba, to in aka yi masa an yi riga ba da masallaci. In ba ma'aikin Allah ne ya ce a yi wasu wani ko a yi wa wani salati ba, in aka yi an yi riga ba da masallaci. Haka ya kamata mu tsaya a inda Allah ya umarce mu, inda sayyidina Rasulullahi ya umarce mu. Shi Ubangiji tabaraka ta'ala, kamar da na faɗa tun a jiya, shi ai damarsa ce salatin da duk wanda ya dawo.
Kuma ya zaɓi yau sayyidina Rasulullahi salati shi shi kaɗai. Sunna kuma ta nuna mana cewa a salatin nan da Allah yake a haƙiƙaninsa ba salati ne ga manzon Allah ɗin shi shi kaɗai ba, a salati ne ga manzon Allah da kuma ƴaƴan gidan manzon Allah. Kuma wataƙila wannan zai mai da mu kan wata babbar daraja ta su Ahlul Baiti. Nurun ala nuri. Me yasa da Allah ya tashi umarni yake cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima? Me yasa a wannan kitaba ta Allah ba mu ji an ambaci salati ga ƴaƴan gidan ma'aikin Allah? Me yasa Allah bai ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi wa alihi ba? Yace 'alan nabiyyi. Wannan zai koma da muku zuwa ayar nan da ta fito da girman Sayyidina Ali, wa anfusana wa anfusakum. A nan Ubangiji ya umarni ne kai tsaye da yin salati ga sayyidina Rasulullahi ba tare da ya fito ƙarara ya ambaci su Ahlul Baiti ba, saboda izinarsa cewa su Ahlul Baiti na
su ne shi.
Haka in ya ce ai salati ala Muhammadin, ya ce inna Allah yusalli
yusalluna.
Yusalluna ala nabi, wato annabiyin nan haɗe Ahlul Baiti.
da ‘ya'yansa.
Saboda shi ne su, su ne shi. Shi yasa bai ware ba, ya dunkule kurin ya ce yusalluna ala nabi, kuma da ya tashi ya ce sallu alaihi, saboda anfusana anfusa. Su waɗanda za a yi wa salatin nafsun nabi da faɗin Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Kuma akwai siga da ta fitowa da wannan da goyon bayan haka, sigar salatin da ta zo wanda sai na Rasulullah ya yi a wato lokacin saukar wannan aya ta Ahlul Bait, wannan fadila ta Ahlul Kisai. Innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. To ko da an yi saɓani ne akan suwaye Ahlul Bait a wani waje, to a cikin salati ga sai da Rasulullah bai kamata a samu saɓani ba. Ahlul Bait a cikin salati waɗanda ma'aikin Allah ya koyar ko Allah ya nufin a yi wa salati su ne Sayyidatina Fatima, Sayyidina Aliyu, Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein. Waɗannan duk tahdidi a bisa ta haƙiƙi su ne in an ce wa ala ali Muhammad a cikin salati waɗannan ake nufi, ba da wani ba. Masairin daban-daban. In muka komo babin hukuncin karɓar sadaka kuma, to a wannan ahlul baitin an faɗaɗa ta. Wannan ahlul baitin na ƙud da ƙud, ya kai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam na jika su ake nufi. Amma a babin hukuncin karɓar sadaka, to wannan ba su kaɗai ake nufi ba, sai na Ali da ya'yan gidan Sayyidina Ali ake nufi ba, da na Sayyidina Ali, da sayyidina Aqilu, da na sayyidina Abbas, da na sayyidina Ja'far, dukkan su suna a cikin wannan hukunci. Allah ya sharrafa su, ya mutunta su, ya tsarkake su ga barin karɓar sadaka. Darajarsu a wajen Allah sun fi ƙarfin a ba su sadaka. In za ka ba su sai dai ka ba su kyauta, sai dai ka yi musu hadiyya, amma ba sadaka. Saboda darajarsu a wajen Allah. Amma shi kuma salati wata daraja ce wacce ta ɗarama wannan, wacce ita kuma sai Allah ya keɓance ta wato ga alu aliyin kawai. Daga sayyidina Fatima sai Sayyidina Ali, sai sayyidina Hassan, sai sayyidina Husaini. Shine abin da ya faru a lokacin wannan lullubi da sayyidina Rasulullahi bayan ya sa sayyidatina Fatima din ya ce je ki taho min da mai gidanki da ƴaƴanki.
Ta je ta taho da Sayyidina Ali da Hassan da Husaini. Ya ɗora Hassan da Husaini akan cinyoyinsa, ga Aliyu ga Fatimatu kuma ya haɗo su da hannunsa mai albarka, ya rungumo su ga baki ɗaya, ya ƙunshe su. Bayan ya lulluɓa, ya yafa gwadansa, ya rufe kansa, ya rufe su, ya haɗo su, ya riƙe, ya rungume kayansa, yake cewa, to Ubangiji, waɗannan su ne ‘'ya'yan gidana. Allahumma haƙula ahlu baiti fatahhirhum tatheera. Bayan ya yi musu wannan addu'a, ƙarshenta shine salati ne, da salati ya cika sa addu'a. Shi ne ke cewa, Allahumma haƙula alu Muhammadin faj'al salataka wa barakatika ala ali Muhammadin kama ja'altaha ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Shine ƙarashin addu'a da Sayyidina Rasulullahi ya musu a lokacin da ya lulluɓa musu wannan kisa'i nasa mai alfarma. Salati ya musu, salatin da yake ɓance su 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 kaɗai, ya ambace su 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 kaɗai, ba tare da ya gabatar da yin salatin ga kansa ba. Ya ce, salli ala ali Muhammadin, ko ij'al salataka ala ali Muhammadin. A nan bai kawo Muhammadin ɗin ba, ali Muhammadin ɗin ya tafi kai tsaye. Allahumma ij'al salataka ala ali Muhammadin. Amin. To don haka takan wannan hadisi zai ma inganta, zai halatta in dai ‘ya'yan gidan shugaba ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, a yi musu salatin, wato a baffara gare su ɗin, ba ta taɓa ɗin ba. Duk da cewa malaman nan ba su ga dacewar haka ba, suna ganin ba zai yi a salati ga su ‘ya'yan gidan manzon Allah ba, sai dai a haɗo da su a cikin salatin da aka yi wa Sayyidina Rasulullahi, amma ba a tunkare su su kai tsaye da yin salatin ba. To amma kuma gashi a wannan salatin na Sayyidina Rasulullahi, ma'aikin Allah ya tunkare su da yin salatin su su kaɗai kai tsaye mubasharatan. Daga alkamalu lillahi. Za mu ji za su faɗi cewa ba a yi ba, kuma har ma su faɗi abin da za su faɗa a kai. Amma magana wacce ya kamata mu rinjayar da ita, saboda ai kada jahizatu qawla kulli hadith. Ko me malamai za su faɗa, yadda Sayyidina Rasulullahi ya faɗa abin da ya faɗa, ai magana Sayyidina Rasulullahi ita ce magana. Magana kuma duk wani malami in ta saba da ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama,